Amma kafin duk waɗannan, bari mu fara da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Shugabannin ƙasashen duniya na ci gaba da yin Allah wadda da yunkurin kashe tsohon shugaban Amurka Donald Trump. Hamas ta yanke shawarar dakatar da duk wata tattaunawar tsagaita wuta a zirin Gaza. China da Rasha sun gudanar da atisayen soji na haɗin gwiwa a yankin tekun Pacific. Shugabannin ƙasashen duniya da dama sun bayyana ɓacin ransu bayan yunkurin kashe tsohon shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya tsallaka rijiya da baya bayan wani ɗan bindiga ya buɗa masa wuta a gurin yaƙin neman zaɓensa a jihar Pennsylvania. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi Allah wadda da wannan aika-aika da ya siffanta da abin takaici, yayin da sakataren ƙawancen tsaro na NATO ya ce membobin ƙungiyar za su yi tsaye tsayin daka domin kare ɗabi'ar da aka san su da ita ta 'yancin dimokuraɗiyya. Shi kuwa shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz bayyana yunkurin kisan na Trump ya a matsayin babban tashin hankali da ke barazana ga dimokuraɗiyya. To amma Rasha ta yi kira ga fadar mulki ta White House da ta sake lissafin manufofinta na assasa ƙiyayya ga 'yan adawa da kuma ƙasashe masu saɓanin manufofi da Amurka. Sannan kuma ta ce ya kamata duniya ta san cewa rayuwar Trump na cikin haɗari bayan gazawar duk wani ƙoƙari da aka yi a baya na hana masa tsayawa takara ta hanyar yin amfani da kotuna. Ita kuwa China ta ce tana bibiyar lamarin sau da ƙafa. Ƙungiyar Hamas ta ce ta yanke shawarar dakatar da duk wata tattaunawar tsagaita wuta a zirin Gaza, kwana guda bayan harin da Isra'ila ta kai wa wani shugabanta, kamar yadda wani jigo a ƙungiyar ya sanar a wannan Lahadi. Ƙungiyar ta ce ta ɗauki wannan mataki ne bayan kisan Falasɗinawa 92 da Isra'ila ta yi a jiya Asabar a sansanin 'yan gudun hijirar Almawasi da ke kudancin Gaza a tsakanin birnin Rafa da Khan Yunus. Sai dai Isra'ilar ta musanta kisan fararen hular da ake zarginta da aikatawa, da ta ce dukkanin waɗanda ta halaka 'yan ta'adda ne na ƙungiyar Hamas da suka killace gurin da ta kai wa hari. A ɗaya ɓangare kuma Hamas ɗin ta ce babban jami'in sojinta Muhammad Daif da Isra'ila ke ikirarin halakawa na nan a raye kuma yana ci gaba da jagorantar ayyukan rundunarta ta Alƙasam. Rahotanni da ke fitowa daga Siriya na cewa Isra'ila ta kai jerin hare-hare da sanyin safiyar wannan Lahadi a birnin Damascus da kewayensa, da ta hallaka soji guda tare da jikata waɗansu sojoji uku. Kamfanin dillancin labaran ƙasar Siriya na Sana ya ruwaito wata majiya ta tsaro na cewa an kai waɗannan jerin hare-hare ne ta sama, sannan kuma sojojin ƙasar sun yi nasarar lalata wasu daga cikin makamai masu linzami da Isra'ilar ta cilla. Majiyar ta kuma ƙara da cewa an ƙaddamar da hare-haren ne daga yankin Golan na Siriya da aka mamaye, kuma galibi sun auna sansanonin soji da ke kudancin ƙasar da kuma wani gini da ke birnin Damascus, fadar gwamnati. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Ƙasashen China da Rasha sun gudanar da wani atisayen soji na haɗin gwiwa a yankin tekun Pacific. Sai dai a cikin wata sanarwa da ta fidda a wannan Lahadi, ma'aikatar tsaro ta Beijing ta ce sun yi atisayen ne ba da nufin yin barazana ga wata ƙasa ko wani abokin gaba ba. Sanarwar ta kuma ce atisayen sojin ba shi da nasaba da takun sakar da suke yi da ƙasashen yammacin duniya ko yaƙin Ukraine ko kuma zaman doya da manja da Beijing ke yi da makwabtanta na yankin tekun kudancin China. Sai dai amma sanarwar bata bayar da cikakken bayani ba kan manufofin atisayen da hanyar da jiragen ruwan yaƙin suka bi da ma yanayin makaman da aka yi gwaji. Ƙasashen biyu dai sun shafa fiye da shekaru 10 suna ɗasawa da juna, kuma dangantakarsu na da nasaba ne da muradinsu na bai ɗaya ne da ya jibanci rage ƙarfin tasirin siyasar Amurka a duniya. Da maraicen wannan Lahadi za a karkare gasar cin kofin ƙasashen Turai ta Euro 2024 wacce Jamus ke karɓar bakunci, inda za a fafata a wasan ƙarshe tsakanin Ingila da ke neman kofin ruwa a jallo tsawon shekaru 58 da Spain wacce za ta iya zama ƙasa ta farko da ta taɓa lashe kofin har sau huɗu. Karawar da za a fafata a filin wasa na Olympics da ke birnin Berlin za ta kasance mai matuƙar sarƙaƙiya ga ƙasashen biyu.
Duk da ma Ingila ta fara gasar ba tare da nuna wani abin a zo a gani ba, yayin da ita kuwa Roja ta Spain ta nuna fuska mai kyau a tsawon gasar tare da lashe dukkanin wasannin da ta buga. To amma ba nan gizo ke saƙa ba, domin masu sharhi kan harkokin ƙwallon ƙafa sun ce komai na iya faruwa a wasan da za a buga da kimanin ƙarfe 8 na wannan Lahadi agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7 agogon GMT da Ghana da kuma Burkina Faso. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai kuma a gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku ɗaya bayan ɗaya.
DW Afirka a mako.
To madalla. A cikin shirin na wannan mako za ku ji shirin da Jamus ta yi na kwashe sojojinta da ke jamhuriyar Nijar. Kwaji ko mai zafi. A Najeriya kuwa kotun kolin ƙasar ce ta sakarwa ƙananan hukumomi mara bayan da ta kwato su daga hannun jihohi kan batun samun 'yancin sarrafa kuɗaɗensu. Su ku 'yan majalisar dokokin Kamaru ƙarin wa'adi suka baiwa kansu kamar yadda shugaban ƙasar Paul Biya ya nema. Za mu ji halin da ake ciki kan yaƙin basasar ƙasar Sudan da ke neman ɗaiɗaita ƙasar, har ma da ziyarar da tawagar majalisar dokokin Jamus ta kai ƙasar Ghana. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, sai ku gyara zama don jin gundarin shirin.
Mu yau ina za mu, Afirka yau za mu.
To bari fara da batun da Jamus ta yi na sanar da shirinta na rufe sansanin sojin samanta da ke birnin Yamai a jamhuriyar Nijar. Biyo bayan gaza cimma matsaya kan ka'idojin tsawaita izinin zaman sojojin a barikinsu na Yamai. Wakilin Salisu Bukari ne ya aiko mana da wannan rahoto.
A baya dai an samu kware-kwariyar jituwa tsakanin hukumomin na Nijar da ƙasar ta Jamus dangane da ci gaban kasancewar sojojin na Jamus a Nijar. Amma yanzu bayan kawo ƙarshen yarjejeniyar, bisa dukkan alamu dai ba samu wata jituwa tsakanin ɓangarorin biyu ba, wanda hakan ta sanya hukumomin tsaron na Jamus sanar da cewa Jamus za ta dakatar da aiki na wannan sansani nata na sojin sama nan zuwa ƙarshen watan Agusta mai kamawa. Sai dai masana harkokin diflomasiya irin su Honorable Mutar Usman, tsohon ambasada kuma tsohon dan majalisar dokoki a ƙasar ta Nijar, na ganin cewa janyewar ba ta rasa nasaba da rashin ba da rigar kariya ta shari'a. Amma kuma duk da haka, a cewar shi, dakatar da hulɗar soja bai hana waccan hulɗa ta diflomasiya.
Wannan wanda suke da ita kadai diplomat ne, su ma diplomat kin don saboda abin da ake musu a nan su na ƙasashen waje, mu ma namu wanda suke ƙasar su ana musu kenan, cuɗa ni in cuɗa ka. Shi kuma wannan wajen sojina, kaga Nijar bata da sojoji a Jamus, bata da sojoji, balle a ce abin da muka musu su ma su mu a can. Shi kuma hulɗa ta wajen soji dan babu ita bata hana a yi hulɗa ta diplomasiya, tunda Jamus suna da jakadansu a nan Nijar, muna da jakadanmu a Berlin.
Sai dai da yake magana kan wannan batu, Alkasim Abdulrahman, masani kan harkokin tsaro, ya ce da wuya daman cikin yanayin da ake ciki sojojin na Jamus su ci gaba da tsayawa tamkar ba a yi komai ba, alhali kawayenta na NATO irin su Faransa da sojojinta suka fice da ƙasar ta Nijar, da kuma Amurka da yanzu ke kwashe nata sojojin. Kuma da yake a cewar shi, ko Jamus din ta ɗauke sojojinta, ba dai mugunyar rabuwa suka yi da ƙasar ta Nijar ba.
Duk da ke babu wani abu wanda ya hito haza wanda ke ga dalili ko kuma ga matakin da aka haye dalilin wannan magana ta hito haka, amma dai ana iya cewa ba mummunar rabuwa ba ce suka yi, tunda kusan kowane ɓangarori sun yaba alaƙoƙin da suka yi tsakanin su, ko ya kasance ta hanyar sansanin horar da sojoji na musamman wanda ke a garin Tiliya, wanda yanzu ake horar ma da sojoji na wasu ƙasashe. Kuma ina ga wannan abun haka za su ci gaba da gudana, tunda wata turba ce aka hau sabuwa.
Tuni dai masu sharhi na ganin cewa Jamus da sauran kawayenta na ƙasashen yamma ba su yarda da yadda hukumomin Nijar ɗin ke ƙara kusantar Rasha da Iran ba, kuma a cewar Abbas Abdulmumuni, mai sharhi kan harkokin tsaro, lalle ne a ganin shi ana iya sasantawa da Jamus muddin dai za ta yarda da sharuɗan da hukumomin na Nijar suka gindaya.
Jamus tana ɗaya daga cikin ƙasashen Turai da ba su nuna ba wani mugun hali zuwa ga Najeriya. Tabbas ana iya hulɗa da ƙasan Jamus idan Jamus ta yarda da ƙa'idojin da Nijar ta tsara. Kuma kamar akwai sojan Rasha, akwai sojan Iran, akwai na Turki, ko kuma su ne ke sa Jamus kuma Nijar ta ce a ci gaba da yarjejeniya za ta iya taƙi saboda ganin cewa da ba ta iya zama tare da su. Bambancin da ya kamata a yi nan shine kamar Sojan Rasha da annanan ga ba sojawa ba ne kamar irin wanda ake ce ma Wagner, sojawa ne na ƙasa, kenan ana iya hulɗa da su.
Ya zuwa yanzu dai babu wata sanarwa ko wani martani daga hukumomin na Nijar kan wannan batu na dakatar da aikin rundunar sojojin saman ƙasar ta Jamus a Nijar. Kuma ko da na tuntuɓi ɗaya daga cikin mashawarta a fadar na shugaban ƙasar ta Nijar, ya ce muddin dai a hukumance gwamnati bata hito ta yi magana ba, to babu wani wanda zai ce ufan kan wannan batu mai tarin muhimmanci ga ƙasashen biyu ba. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
Ita ko kotun kolin Najeriya ta zartar da hukuncin baiwa daukacin ƙananan hukumomin ƙasar 774 cikakken 'yancin sarrafa kuɗaɗensu tare da haramtawa gwamnoni ikon karɓar kuɗaɗen, lamarin da ya kawo ƙarshen asusun haɗin gwiwa da gwamnonin ke yi tare da ƙananan hukumomi, wanda ya jima yana haifar da takaddama. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton wakilinmu na Abuja, Uwais Abubakar Idris.
Wannan hukunci da kotun kolin Najeriya ta yanke ya nuna cewa kanwa ta tsami, domin kuwa kotun ta ce ya sabawa dokar tsarin mulkin Najeriya gwamnonin jihohi 36 na ƙasar su karɓi kuɗaɗen ƙananan hukumomi, don haka daga yanzu kai tsaye za a riƙa aika musu da kuɗaɗensu. Mai shari'a Emmanuel Agim da sauran alkalai guda shidda ne suka yanke wannan hukunci a karar da gwamnatin tarayyar Najeriya ta gabatar. Barista Muzammil Yahaya ɗaya ne daga cikin lauyoyin da suka gabatar da karar.
Kamar yadda kowa ya sani, wannan shine kotun ƙarshe, babu ɗaukaka ƙara, shine za a bi abin da kotu ta faɗa.
Dama dai gwamnatin Najeriya ce ta kai gwamnonin jihohi 36 na ƙasar ƙara a gaban kotun kolin, inda ta buƙaci a baiwa ƙananan hukumomin cikakken 'yanci kamar yadda yake ƙunshi a kundin tsarin mulkin Najeriya 1999. Domin duk da samun ƙarin kuɗaɗe ga ƙananan hukumomin bayan janye tallafin man fetur gwamnatin Najeriya ta yi, gwamnoni ne ke murƙushe kuɗaɗen da ake aikawa, inda talauci ke ƙara bayyana a fili a matakan ƙananan hukumomi da ya kamata a ce Najeriya ƙasa ce matakan gwamnati uku, tarayya, jihohi da ƙananan hukumomi, kuma dukkaninsu suna cin gashin kansu. Alƙalai sun yi amfani da hujjoji 27 da suke a tsarin mulki ne wajen yanke wannan hukunci. Barista Aliyu Anas Mai Goro ɗaya ne daga cikin lauyoyin da suka kara gwamnonin jihohin Najeriya a wannan shari'a.
Ba inda za mu iya yi, saboda sun kawo hujjoji federal government ta tura kuɗi directly ma local government, ba turu gwamnoni ba. So mu ba mu isa mu ce ba su isa ba, saboda sunan kotun koli ne, ba wani magaran wani kotu kuma sai dai kotu Allah ya sa. So amma dole ba za mu ce Allah ya san ba, amma mun yarda da abin da suka faɗa.
A baya dai an sha yunkuri ta hanyar amfani da majalisar dokoki wajen yi wa tsarin mulkin gyaran fuska domin baiwa ƙananan hukumomin cikakken 'yancin cin gashin kansu, amma gwamnoni na kafar ungulu akan wannan al'amari, abin da ya sanya shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu bi ta kotun koli domin gani ya kai ga cimma hakan. Honorable Muktar Dahir Gora shine Darakta Janar ko mataimakin shugaban ƙungiyar ƙananan hukumomin Najeriya da suka daɗe suna gwagwarmaya akan wannan batu.
Gaskiya mun ji daɗi kuma mun gode, kuma muna yaba wa Attorney General kuma Minister of Justice na tarayyar Najeriya da ya ɗauki wannan abu ya kai Supreme Court, kuma kotu yau ta hukunci. Dama dokanan da akwai ta, amma gwamnoni ne suke murɗe ta inda take yi musu daɗi, suke yin abin da suke yi. Ƙananan hukumomi za su yi 'yanci, tsaro zai tabbata, sannan kuma za a samu dama da walwala.
Kowane tanaji kotun ta yi akan naɗa shugabannin ƙananan hukumomi na riko da gwamnoni kan fake da shi su zaɓi waɗanda suke so ta yadda za su iya ci gaba da karɓa kuɗaɗen, abin da ka iya kawo cikas. Har ila yau ga barista Muzammil Yahaya.
Kotu ta ce wannan ba tsari ba ne, kuma kowa ya sani kantoma ba demokaradiyya ba ne, kuma haka kotu ta ce naɗa kantomomi ko kuma a kowane suna in ba demokaradiyya ba ne, bai daidai da wannan doka na constitution da ya providing ba.
Fiye da shekaru 20 kenan dai ana fafatawa akan wannan batu kafin kaiwa ga wannan mataki da 'yan Najeriya ke ɗauki zai iya sauyar da al'amura ke gudana tare da samar da sauƙi a yankunan karkara. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To a makon da muke ban kwana da shine dai 'yan majalisar dokokin Kamaru suka amince da ƙudurin dokar ƙara wa'adin aikinsu da shugaban ƙasar Paul Biya ya shigar gabansu. Wannan doka ta tayar da hankalin 'yan siyasa da dama, musamman ma ɓangaren 'yan adawa. Zakar Sado na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Da farko dai, wa'adin 'yan majalisar dokokin ƙasar Kamaru zai zo ƙarshe ranar 10 ga watan Maris 2025, sai dai shugaban ƙasa Paul Biya ya ƙara har zuwa 30 ga watan Maris 2026. Shugaban ya yi hakan ne domin a fifita zaɓen shugaban ƙasa da aka shirya gudanarwa a watan Oktoba 2025. Sai dai ba karon farko ba ne da tarihin zaɓuka na 'yan majalisar dokoki da na ƙananan hukumi a ƙasar ke maimaita kansa ba. Karo na uku kenan a jere da Paul Biya ke ƙara wa'adin 'yan majalisar ƙasar.